Masu shirin fita zanga-zanga a Najeriya sun ƙara samun sabon ƙwarin gwiwa tun bayan fitar kalaman babban sufeton 'yan sandan Najeriya, wato Kayode Egbetokun, kamar yadda idonku yake gane muku. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya kenan wanda azantawarsa da manema labarai a wannan rana ta Talata 23 ga watan 7 na shekarar 2024 ya tabbatar da cewar a matsayinsa na babban sufeton 'yan sanda a Najeriya za su baiwa masu zanga-zanga kariya da kuma duk irin gudunmawar da ya kamata yayin gudanar da zanga-zangar da suke shirin gudanarwa. Yana mai bayyana cewar matuƙar zanga-zangar da za a gudanar ta lumana ce da kwanciyar hankali, to lallai jami'an tsaro dumu-dumu suna da ruwa da tsaki na su fito su baiwa al'umma masu gudanar da wannan zanga-zanga kariya, domin kuwa daman haƙƙinsu ne wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su. Kayode Egbetokun ya bayyana cewar amma fa haka za ta faru ne idan zanga-zangar ta kasance ta lumana, domin kuwa a matsayinsu na jami'an tsaron 'yan sanda ba za su zuba ido a fito zanga-zanga 'yan daba da 'yan ta'adda suna ƙona gidajen mutane da ɗiban kadaran mutane tare da yin rikice-rikice da sauran rigingimu su zuba idanu ba. Don haka yana mai ba da tabbacin matuƙar zanga-zangar da za a gudanar ta lumana ce, to lallai jami'an tsaron 'yan sanda za su ba da kariya da kuma gudunmawa. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki ƙalilan a shiga jerin wancan lissafi da masu shirya zanga-zangar ke ambatawa, wato 1 ga watan Agus, domin fara zanga-zanga na nuna damuwa da ɗaci da rashin jin daɗin halin da rayuwa take tafiya a Najeriya. Ko da cewar da yawan mutane sun sha tofa albarkacin bakin su kan cewar sam bai kamata a fita wannan zanga-zanga ba, domin kuwa al'amari ne da zai haifar da rikici da rigingimu da kuma sace-sacen kayan al'umma. Sai dai idan za ku iya tunawa, ko a wannan sabon makon da muka shigo, Amnesty International ta yi kira ga shugabancin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya baiwa masu shirin gudanar da zanga-zangar jami'an tsaro domin su ba su kariya a yayin gudanar da zanga-zangar, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama su gudanar da wannan zanga-zanga. Sai dai idan kana ɗaya ko kuma kuna cikin jerin waɗanda su fita wannan zanga-zanga, yaya kuka samu wannan farin ciki na batun cewar babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya tabbatar da cewar 'yan sanda za su ba da gudunmawa ta kariya da duk abin da ya dace yayin gudanar da zanga-zangar in dai ta lumana ce za a yi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Bayan ƙwarin gwiwar da kuke da shi, kun ƙara samun wata ƙwarin gwiwar ga jami'an tsaro, matuƙar ta lumana za a gudanar. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.